ChatGPT shi kuma wacce rawa yake takawa a wannan yaƙi? A daidai lokacin da Isra'ila da Amurka ke ƙara ci gaba da tsananta hare-harensu kan Iran, ƙirƙirarriyar basirar AI kuma tana taka wata muhimmiyar rawa wajen sa ido domin samun bayanan al'umma da kuma leƙen asiri. Wanda hakan ya sa ma'aikatan fasaha da masu fafutuka suka yi zanga-zanga kan yadda ake amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI a yaƙe-yaƙe domin sa ido mai yawa kan jama'a. Wannan wani ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ne yake bayyana yadda manyan kamfanonin fasaha ke ba wa sojojin Isra'ila da kuma na Amurka bayanai domin a kai hari. A cewarsa, Isra'ila tana son faɗaɗa ikonta don ta mallaki dukkan Gabas Tsakiya. Kuma ɗaya daga cikin manyan kayayyakin aikin da take amfani da su wajen cimma hakan shine fasahar sa ido da makaman hari da take samu daga wannan nau'in fasahar. Isra'ila ta yi amfani da abin da ke faruwa a Gaza a matsayin babban wurin gwaji domin ƙaddamar da sabbin kayayyakin AI, har ma da wajen ƙirƙirar jerin sunayen waɗanda za a kashe. Yanzu kuma rawaito cewa Amurka ta kai hare-hare a Iran da taimakon kayayyakin AI. Waɗannan masu zanga-zangar sun yi zanga-zanga ne a hedkwatar kamfanin OpenAI, wanda ke samar da ChatGPT, bayan kamfanin ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya mai matuƙar tayar da hankali da ma'aikatar tsaron Amurka. A cewar wannan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, ba zan iya zama ina kallo kawai ba yayin da waɗannan manyan attajiran fasahan ke gina wata ƙasar sa ido ta kama karya wanda suke amfani da AI wajen sarrafa al'umma. Gwamnatoci suna ƙara komawa ga kayayyakin AI na kamfanoni domin gudanar da yaƙe-yaƙe. A yanzu haka akwai jerin jirage marasa matuƙa, wato drones, da sauran na'urori masu sarrafa kansu da ake haɗawa da ƙirƙirarriyar fasahar AI. Amma sai dai da yawa daga cikinsu ba zan iya yin bayani a nan ba. Wanda hakan ke nufin a yanzu an fara samun wani motsi mai ƙarfi na adawa da amfani da AI wajen yaƙar ɗan adam, wanda wannan ba ƙaramar barazana ba ce mai girma ga dukkanin ɗan adam. Waɗannan kamfanoni suna ƙirƙirar jerin sunayen waɗanda za a kashe, suna amfani da tantancewar fuska, wato facial recognition, wajen jagorantar makamai masu linzami. Ɗaruruwan ma'aikatan fasaha a kamfanonin Google, OpenAI da sauran kamfanoni sun sanya hannu kan wasu wasiƙu suna kira da a sanya tsauraran ƙa'idoji kan yadda sojojin Amurka ke amfani da AI. Sai dai bayan sukar wannan sabuwar yarjejeniyar, shugaban Sam Altman na OpenAI ya ce fasahar su ta ChatGPT ta kasance tana da matuƙar matakan kariya, kuma ba za a iya amfani da ita wajen sa ido a cikin gida ko kuma a waje domin jagorantar makaman da suke aiki da kansu. Sai dai cikakken bayani na yarjejeniyar ba a bayyana shi ga jama'a ba, wanda wannan ya haifar da wata tambaya. Shin me yasa aka ɓoye shi ga jama'a? Ko dai akwai wani sirri da ba a san bayyanawa? Wannan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ne ke cewa kada ku saurari kalaman shugabannin kamfanonin, kawai ku duba yadda ayyukansu yake. Suna amfani da waɗannan fasaha wajen murƙushe mutane da kashe al'umma, kuma a yanzu haka sun fara yin hakan a ƙasashen waje. Ƙungiyar Quiet GPT, wadda ta shirya wannan zanga-zanga, ta ce ta riga ta tattara fiye da alƙaluma miliyan 2.5 daga mutanen da ke goyon bayan yaƙin neman ƙauracewa ChatGPT. Sannan magoya bayan wannan yunkuri suna kuma nuna adawa game da barazanar da AI ke yi ga diflomasiyya, yayin da suke ganin cewa ƙarin cibiyoyin bayanai, wato data centers, za su ƙara samun iko muddin ba a dakatar da wannan miyagun aikin ba. A ƙarshe, daga yau kai ma ka sani, zai iya yiwuwa wayar da kake amfani da ita, ChatGPT yana tattara bayananka zuwa data center ta America domin yin amfani da waɗannan bayanai wajen kawo hari Najeriya.